Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 21 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 23 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗage haramcin haƙar ma'adanai a jihar Zamfara bayan shafe shekaru 5 da haramtawa. Ministan ma'adanai Dele Alake shine ya bayyana haka a ƙarshen makon jiya cewar gwamnatin ta soke haramcin da aka yi na haƙar ma'adanai a jihar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce kasafin kuɗin shekarar 2025 na Najeriya ba zai fitar da ita daga halin da take ciki ba. Atiku ya ce basukan da ake bin ƙasar da waɗanda ake cewa ba zai bari a gudanar da ayyukan da ya kamata a yi a ƙasar ba a shekarar 2025 mai zuwa. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta ce daga yau Litinin za a fara sayar da kowace litar man fetur kan naira 935 a ko'ina a faɗin Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Mai Gandi Garima shine ya bayyana haka a jiya Lahadi, ya ce hakan ya faru ne sakamakon ragin naira 70 da suka samu daga matatar mai ta Dangote da suka sanar a makon jiya. Wani masanin haɗa magunguna a Najeriya, Pharmacist Mubarak Aminu, ya ce rashin samun sinadarin vitamin D daga hasken rana na taimakawa wajen yawan tashin ciwon masu larurar ƙwaƙwalwa a lokacin sanyi. Mubarak Aminu ya ce akwai rashin samun wadataccen bacci da gajiya mai yawa da kuma rashin cin abinci na asali da 'ya'yan itatuwa wanda ke illata lafiyar ƙwaƙwalwa. Mubarak ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da Matashiya TV ta yi da shi kai tsaye dangane da ciwon ƙwaƙwalwa musamman a lokacin sanyi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce wato ta musanta rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar kan kisan farar hula da ƙananan yara da aka zargi 'yan sandan da yi wa 'yan Najeriya yayin zanga-zangar yunwa a ƙasar. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi shine ya bayyana haka tare da ikirarin cewar sun tattara dukkanin bayanan abubuwan da suka faru a yayin zanga-zangar na jihohi 36 da Abuja. Sannan sun buƙaci ƙungiyar ta nemi afuwar rundunar. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce ta ɗauki matakan da suka dace domin ganin an gudanar da dukkanin shagulgulan Kirsimeti da sabuwar shekara lami lafiya. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Mansur Hassan shine bayyana haka a wata tattaunawa wato sanarwa da ya fitar. Ya ce an baza jami'an da suka hada da masu daƙile satar mutane da Operation Murmushin Kada da kuma sauran rukunin jami'an domin tabbatar da cewar an ci gaba da samun ingantaccen zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa muna lafiya.